Ma mukarrama dan me ya ambace ta? Babu sunan da babu nata wanda aka faɗa mahaifinta tana da shi. Duk isa da ƙasaita ta ƙare akan Sayyida Fadima. Abin da isa na miƙe yau, Allah subhanahu wa ta'ala ya kani gurin mauludin nan, kuma an ce nan falon Sayyida Fadima ne. Bani bayani tana zaune ina zaune, bani bayani in har na san tana gurin ba tare da na girmama gurin nan ba. Ni ban ji ba ta nan ba, kuma ban ji kujera aka ajiye kaɗai ana jiran zuwanta ba, ban ji sauraron ta inda za ku kalli fitowarta ba. Allah ya sani, Allah shine shaidata. Ni na san tana nan kuma tana ji, kuma fana'i ne ya kawo ku gurin nan. Akan me yasa kuka shirya maulidin? Kun ji kuna tabbatuwa da ita ne a kowane lokaci, a kowane fitar numfashi sai da Fadima na tare da ku, a kowane fitar kiftawa da bismillah idaniyar ku ba ku ganin sararin hasken da duniya take ciki face sai kun tuna ta. Shi isa ni na ji ina so in ga fuskokin halittar da take son Sayyida Fadima. Halitta da na ce ba za ta faɗi Sayyida Fadima ba, eh haka ne, ko ki yadda ko ka yadda, haƙƙun a haƙƙun hukku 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 hukku. Haka ne Sayyida Fadima take, ita take faɗan kanta da kanta. Nawa ne za a ba su sifika ba su iya faɗan Sayyida Fadima ba? Ko kana ɗan cikin gida wallahi zai tasu. Yaya mukamin Sayyida Fadima yake an tambaye ka kurum? Wace ce ita kurum? Menene abun faɗa a kanta? Shiru. Za ki tsira a gun Allah ki je salin alin. Amma ne babu babban marowacin da aka ce an shirya murnar farin cikin ambatan da za a nishaɗu da Sayyida Fadima ka ce ba ka da abin faɗa. Matar da ta ce ya ilahi alami da duk wata mata da ta yi biyayya a gidan miji ita za ta cece ta? Ki rasa abin da za ki faɗa a kan Sayyida Fadima, koma gida istighfari dubu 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 cikin duniya da lahira ba zai tsiratar da ke ba. Amma ne yaƙinin haƙiƙanin soyayyar Sayyida Fadima ya ishe ki fansa duniya da lahira. Me kika yi? Kin yi sabon Ubangiji. Tun da me? Allah subhanahu wata'ala da kansa ice na halicce ku ba don komai ba sai don ku bauta muni. Wace irin bauta kike yi? In sallar ce a tashin farko ikama babanta ne, in zaman tahiyar a tashin zaman farko Allah ba zai kalle ki ba sai da sunan babanta. Shin ba da nasabar ki wace ce ke? Wilayar ta wilayar babanta, ki fake da ita ki tsira, ki shiga gidanta ki tsira, ki fake da wanda kike santa ki ci bulus. Ba na nema kuma ba ni so a san wace ce Sayyida Fadima. Idan kika ce wane ne babanta, zaki ce shine shugaban dukkanin annabawa. Wallahi Allah ya yadda ya bayyana da Sayyida Fadima. Da ya so ba Sayyida Fadima za a bayyanar ba, sai dan yayi wa annabi lallashi sai ya bayyanar da wani abu daban. Saboda me? Allah ya kulle kulliyar, babu wani annabi da zai zo baya. Shine mukamin Mahamuda din gaba ɗaya, sai aka ce ke ce Muhammada, Hamida Muhammada. Haka Sayyida Fadima take tafiya da jerayen sunanta. Ita ce wacce Sayyidi Ali karramallahu wajahahu har ibar duniya bai daina zubda hawaye ba. Akan me? Akan ya rabu da Matar rufin asiri, 'yar asali, 'yar dangi, ba hashimiya ba ƙuraishiya, naizara kamila kashifa abida liɗifu haladifa. Sayyida Fadima. Duk wata da kuka ga nasabarta ta yi nisa, ana jinta har ta ji gunjin ta iya faɗan Sayyida Fadima, to wallahi tana da tsofa ne da gidan Sayyidi Ali ne. Eh, shi Sayyidi Ali shi ne muƙamin Sayyida Fadima, ita kuma ita ce ma na saman muƙamai. Saboda me yasa? Saboda ke mace in kina cikin gidanki mijin kiriri ta ki ike, amma ne muƙamin waye? Mijin ne. Haka ne? Shalelan mahaifinta ta gaban goshin mai gidanta. Allahumma salli wa sallim wal ƙarami wa zid wa tammim ala sayyidatina Fatimatu Zahra, az-Zahra zawjati Ali binti sayyidi Rasulillah, ummul muhsinin radiyallahu ta'ala anhu. Ba zan tsawaita ba saboda da akwai iyaye na, 'yan uwana, malamai na, na ji ba za a iya zuwa a gaya mun ba, amma an ɗan tuntuɓe su akan yadda lamarin zai tafi, kuma ni na yi farin ciki. Zaraki a nan nake sauke uzurina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal katih lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allah Ubangiji ya saka fansa ne wanda za mu kai garar Sayyida Fatima. Bijahi muqaffa sallallahu alaihi wasallam. Alhassan wal Husayn, jinjina gare ku. Na so in taɓa matakin mukamin Zainabul Kubra, amma lokaci ba zai bar mani ba. Duk isarki da jin jalala a cikin gidan miji, wallahi ba za ki kai ta ba. Duk jalalar da duniya za ta matse ki, wallahi ba za ki taka sahun ƙarƙashin ƙasar da jalalar da Zainabul Kubra ta kai ba. Sannan duk motsin motsi da mukami ba ki kai nasabarta ba, sai da aka kai aka kawo jalala ta jalala, uku ba ta uku ba, ba ta buɗe fuskanta a ganta saboda zuhudinta da tawadu'u da yaƙinin, tana da yaƙinin a cikin miƙanai. Me aka yi? Saboda motsin ruhi haka sai da faɗi ba ta dinga fuka-fiki a sararin samaniya halitta ga wanda Allah ya yi wa wannan baiwa ya gani, saboda me? Wannan mukamin da aka dinga ba su matsala na Karbala. Allah Ubangiji ya sa sanda za mu haɗi ruwa mu dinga tuna salatin a halin gidan Annabi a cikin jalalar da suka karɓa. Allah kuma ya ƙara kusanta mana da su. Jagoran wannan ɗariƙa da take tafiya yake cikin hukuncin Ubangiji, kowa da ibadarsa. Allah ya ƙara mai kusanci da kusantuwar abin da ya kusanta ike jin ya kai shi. Allahumma, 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 kai kai in ka yi ka haska mai da farin cikin farin cikinsa. Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.